Addu'o'in da ya yi Allah ya karɓa. Ba tare da ɓata lokaci ba, malamin da zai biyo masa baya shine shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Lamurde, shine wadda zai biyo masa baya, Malam Ibrahim Babaji. Kafin ya iso, za mu nemi alaramma Malam Adam daga Gwalan ya zo ya karanta masa wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Malam Adam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, wanda ya ƙaddara cikin yardansa da ƙaddarawansa wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna mai headquarter a Jos, reshen jihar Adamawa, ta zo ta taru a wannan gari mai albarka cikin garin Wuɓa a wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka ta Hong, a wannan jiha mai albarka ta Adamawa, don yin wa'azi da karantarwa a ƙarƙashin jagorancin shi shugabanmu kuma malaminmu, shugaban majalisar malamai na wannan jiha tamu, a Sheikh Musa Abdullahi Jimeta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa basira da lafiya, Allah Ubangiji ya taimake shi. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki shi shugabanmu na ƙasa, a Sheikh Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda yake jagorantar wannan ƙungiya mai albarka. ‘Yan uwa musulmai, tashi maluma su tashi su yi mana wa'azi ya taso, kuma mu kwantar da hankalinmu nutsu don mu saurari wa'azin da maluma za su yi mana ya taso, mu ba da gudunmowa da duk wani daman da muke da shi domin yin wa'azi. Abu ne wanda daman ya zamo dole, amma a yanzu da ya kamata a ƙara riɓanya shi. Idan muka dubi halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, ta kowane ɓangare yadda tarbiyya ya lalace ga baki ɗaya, mutane sun zamo ba su da tausayi, domin duk lokacin da mutum ya zamo bai da imani ba zai yi tausayi ba. Mutane babu kunya a idonsu, duk lokacin da mutum bai da imani ba zai zama yana da kunya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa, alhaya'u wal imanu qurana, da kunya da imani suna haɗe. Duk lokacin da wannan ta tashi to wannan za ta tashi, bi ma'ana duk lokacin da ya zama mutane ba su da imani to za ka same su ba su da kunya. ‘Yan uwa musulmai, wajibi ne a wajen iyaye da sauran shugabanni da duk wani mai daman da yake da shi ya ba da gudunmowa domin a samu a gyara ɓarnan da ya faru a wannan ƙasa tamu ta rashin tarbiyya. Kuma ba yadda za a yi a samu gyaran wannan abin sai mun tabbatar da mun kafa, mun dasa wato tauhidi, imani da Allah a cikin zukatanmu da zukatan ‘ya'yanmu. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Duk wanda Allah Ubangiji ya masa imani to Allah yakan shiryar da ainihin zuciyansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana yadda masu imani suke. Allah ya ce, huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Allah ya ce shi ne wanda yake saukar da nutsuwa a cikin zukatan muminai don ya ƙara musu imani tare da imaninsu. Wannan yana nuna mana idan aka samu tauhidi cikin zukatan al'umma, to za a samu nutsuwa, za a samu kwanciyar hankali, ba za a samu tashin hankali da ake fama da shi a yau ba. Don haka wajibi ne ‘yan uwa musulmai, iyaye da shugabanni, mu ƙara riɓanya ƙoƙarin da muke da shi akan na da, domin mu tabbatar mun dasa imani cikin zukatan ‘ya'yayenmu, ta yadda ainihin za a zamo a wannan ƙasa ana jin tsoron aikata mummunan aiki, saboda kunyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda shi ne ya halicce mu ya hana abun ɗin. ‘Yan uwa musulmai, ba za a samu mutum yana da imani cikakke ba, sannan ya zamo wato mazinaci ne ba tare da yana biya bukatansa ba ta hanyar halal ba. Ba za a samu mutumin da yake da imani ba, imani cikakke, sannan kuma ya zamo wani ya nemi abu ya zo ya sata ta hanyar sata ko kuma ta hanyar cin amana, ba za a samu wannan ba. Asali ma, idan aka samu imani da Allah subhanahu wa ta'ala, aka yi imani da Annabi sallallahu Alaihi wasallama, ‘ya'ya za su zama suna daraja uwayensu, za su ba su haƙƙoƙinsu da ya kamata su ba su. Amma lokacin da muka yi biris game da ainihin wato tauhidi da tabbatar da imani cikin zukatan ‘ya'yanmu, to mu tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai nuna mana mu, ba zai nuna ma ‘ya'yan namu ƙimanmu da haƙƙinmu ma balle su bayar. Saboda menene? Mu ba mu nuna masa haƙƙin Allah ba subhanahu wa ta'ala. Idan muka dubi wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama inda yake karantar da muhimmancin tsayawa a bauta wa Allah shi shi kaɗai, da muhimmancin kulawa da iyaye, da ma muhimmancin kulawa da duk wani wanda yake akwai wata ƙaraba na nasaba ko ƙaraba na ainihin wato na wani ainihin wato kusantaka la'alla ko kuma makwabtaka ne, za ka ga Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar da shi wato bayan an tabbatar da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Allah yana faɗa a cikin suratul Nisa inda Allah yake cewa wa abudullaha wa la tushriku.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa, kar ku haɗa shi da komai. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu, bai nemi agaji a wajen kowa ba. Asali ma shi ya ƙirƙire mu da babu mu ba tare da ya ga wani ya ƙirƙiri wasu irinmu ya kwaikwaya ba. Sannan duk wata ni'ima ta lafiya ne, ta ido ne, ta hannu ne, ta dukiya ne, ni'ima na ruwan sama, hasken rana da duk wani abin da za a kira shi ni'ima da koma menene, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ba mu shi. To kaga idan akwai hankali cikin wannan al'amari, bai dacewa mutum mai hankali ya ce zai bauta ma wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda bai iya yi maka komai ba kuma ba zai iya hana ka komai ba ga abin da Allah ya kaddara maka za ka samu. Da haka shi Allah wanda ya halicce mu shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Bautan kuma ba yadda nake so zan yi bautan ba, ba yadda kake so za ka yi bautan ba, a'a, yadda shi Allah subhanahu wa ta'ala yake so haka za a bauta masa. Don haka Allah bai bar ƙofa ta wata hanya ta daban ba, sai da ya turo ta yadda za a gane a bauta masa shi shi kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana manzanni a zamuna daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa laqad ba'athna fi kulli umma.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce, hakika ya turo a kowane al'umma, a kowane zamani ya turo mata manzo, wanda za ta zo ta karantar da wannan al'umman, manzon ya karantar da wannan al'umman da aka turo shi gare ta, akan ta bauta wa Allah shi shi kaɗai, ta nisanci duk wani abin da ba daga Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da wannan addini, ya turo mana shi da Alƙur'ani, kuma Allah Ubangiji ya sanya zai tsare Alƙur'anin nan daga lokacin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau, har tashin kiyama, ba yadda wata ɓarna za ta shiga cikinsa.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna nahnu nazzalna
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce shi ne ya saukar da wannan littafi Alƙur'ani, kuma shi ne wanda zai kiyaye shi da kansa. Don haka bautan za a bauta wa Allah ne yadda Allah yake so. Da haka shi sa ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, ga Alƙur'ani a hannayenmu, sannan ga Alƙur'ani a ƙirazan allarammomi muta daban-daban. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanai na fassara da ma'anoni da hukunce-hukunce na Alƙur'ani gabaki ɗaya kafin Annabi ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka idan aka samu wannan, sai kuma haƙƙi na iyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyayenka, babanka da mamanka ka kyautata musu. Kyautatawa yana da bambanci da bauta, ba kamar yadda da muka tashi ana cewa wane in ya zamo mai kyautata ma babansa ko ma'aifiyarsa sai a ce ai wane yana bautan iyayensa. A'a, bauta daban, kyautatawa daban. Bauta Allah ne ake bautawa shi shi kaɗai, iyaye kyautata musu ake yi. Kaman yaya, kana cin abinci, to ka ɗauki nauyin da za ka ciyar da babanka, ka kyautata masa. Kana son ka sa riga, to ka samu sutura mai kyau ka sanya wa babanka, shine kyautata masa. Kana son ka shiga ɗakin da baya yoyo, to haka babanka da mamanka ka musu. Kana da buƙatan ka yi aure, idan babanka yana buƙatan aure ka yi masa ko ka taimaka ya yi, da sauran abubuwa da ɗan adam yake buƙata a yi masa, saboda ajizancinsa da gajiyawansa yana buƙatan a yi masa, to ka yi ƙoƙari ka yi wa babanka. Yayin da muka yi wa iyayenmu wa'yannan, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu ɗaukaka darajarmu duniya da lahira. Amma daga lokacin da muka yi biris da haƙƙoƙin iyayenmu, to lalle ne mu gane mun faɗa cikin matsala. Wata rana, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya zo zai hau kan mimbari ya yi huɗuba kamar yadda ya saba yi, ya ɗauki ƙafansa na dama mai daraja ya ɗora a kan dakali na huɗuba na mimbari, zai ɗaga ɗayan ɗin ya ɗora a kai ya tashi ya huɗuba, sai ya yi wani maganganu yake cewa amin, amin, amin har sau uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya hau kan mimbari ya yi huɗuba. Bayan ya gama huɗuba, an yi sallah, sai sahabbai suka zo suka tsare Annabi, suke ko suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama suke cewa ya Rasulullah, mun ji ka ce amin amin sau uku, ba mu saba ji ba. Me ya faru? Sai ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya yi addu'a, shi ne sai na ce amin. Ya yi addu'a guda uku. Addu'a na farko, mala'ika Jibril ne ya yi addu'a, ya ce, lura da lokaci zan faɗi ainihin muhallin shahid da yake na maganan iyaye ne. Ya ce, mala'ika Jibril ne ya yi addu'a daga cikin amin da na yi guda uku, ɗaya daga ciki cewa ya yi, Allah ya tsine wa mutumin da ya tashi ya samu babansa da mamansa a raye, ko ya samu ɗaya daga ciki, maimakon ya kyautata musu, ya yi musu abin da ya kamata, su mutu suna masa fatan alkhairi, suna addu'a gare shi, suna farin ciki da shi, sai ya juya ya dinga musu miyagun abubuwa, ya dinga ɓata musu rai, ya dinga sa su abubuwa na ɓacin rai da damuwa, sai suka mutu da damuwa a gare shi, suna baƙin ciki da shi. Allah ya tsine ma wannan ɗan. Shi ne Annabi ya ce shi yasa kuka ji na ce amin. ‘Yan uwa musulmai, mu dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amin a addu'an da aka yi. Wane ne ya yi addu'an ɗin? Mala'ika Jibril. Sannan kafin in ci gaba, wane ne wanda ya fito ba ta uwa ba, ba ta uba ba? Kaga babu, ta uwa muka fito, ta uba muka fito. Don haka kowannenmu yana iya faɗawa cikin wannan addu'an matuƙa in bai kiyaye ba. Yace, mala'ika Jibril ne ya ce, Allah ya tsine wa mutumin da ya tashi ya samu babansa da mamansa a raye, ko ya samu ɗaya daga ciki, sai ya dinga sanya musu baƙin ciki har suka mutu suna da baƙin cikinsa, Allah ya tsine masa. Yace, Annabi ya ce shine nace amin. Mu dubi wannan addu'a. Wanda ya yi addu'an nan mala'ika Jibril ne. Mala'ika Jibril, umuman mala'iku gabaki ɗaya ba sa saɓa wa Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari inda ke cewa alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'asuna Allah.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a wannan aya da Allah ramma ya karanta, mala'iku ba sa saba wa Allah. To shi ne kuma mala'ikan ma wanda ya addu'an shugabansu mala'ika Jibril, shi ne wannan addu'a. Allah ya ce, inna ma ya taƙabbala Allahu minal muttaqin. Addu'an da Allah yake karɓa na wa'yanda suke masu tsoron Allah. To kaga zai ce tsoron Allah shi ne ƙololuwansa a ce wanda baya saba wa Allah. To shi ne wannan addu'a. Wanda ya ce amin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya ce amin. Me kake tsammani game da wannan addu'a? In kai tunanin wannan addu'a kaman ba zai karɓo ba, to kai kafirta, sai dai ka sake kalmar shahada don kayi ridda. Saboda menene? Wanda ya addu'an ɗin Annabi Muhammad, wanda ya ce amin Allah karɓi, Annabi Muhammad ne. Wanda ya addu'a mala'ika Jibril ne. Da haka ‘yan uwa musulmai, wajibi ne gare mu mu mayar da hankali akan waɗannan mutane iyayen da suka haife mu, kuma wajibi ne akan iyaye su nuna ma ‘ya'yayensu Allah subhanahu wa ta'ala. Don in ba ku nuna ma iyaye ‘ya'yayenku Allah ba, to Allah ma ba zai nuna ma ‘ya'yanku ku ba. Da haka mu ji tsoron Allah, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana wannan ƙasa tamu ta koma ainihin wato yadda take, yadda muka tashi muka samu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. A ƙarshe zan dakata a nan, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sauran maluma na da za su taso su zo su yi wa'azi, Allah Ubangiji ya ba su nasara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Lamurde, Malam Ibrahim Babaji, ya gabatar mana da wa'azi. Allah ya saka da alkhairi. To malamin da zai biyo masa baya don ci gaba da wa'azi, za mu kira shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna.